Kai ni fa fita zan yi, ka sai da ni fa.
Eh, ai ina zuwa mana. Zan je ni, ai ka san zan je zancen nan. To ina ta ƙoƙarin ya zai na hulan ne. Yawwa. Yawwa. Yaya? Ya gani? Na yi?
Maganan gaskiya gaskiya zan faɗa ma?
Eh.
Wallahi ba kai ba. Haba. Ya za ka yi shiga sai ka ce wani wanda zai tafi wa'azi. Kai matan yanzu fa ba sa son malamai, bari in gaya ma gaskiya. Sun fi son gayu irin mu. Don haka matan yanzu sai ka ɗau wanka, wata ma ba sai ka yi magana ba ta ce tana son ka saboda wankan da ka ɗauka. Ga wannan gemun da ka bari, wallahi akwai matsala.
To ai ni ban san me zan yi ba, in dai kuma ba hakan zan fita ba dai wannan kayan da na siyo ran nan ma ce kai na yan bal ne, in daina sa su ko mutum zai fita training haka kace.
Ai wannan Ibomed ne. Ina zuwa, ina zuwa.
Me za ka yi?
Ina zuwa.
Kenan kullum ban yi abu ba, duk lokacin da na baka kyau ba na siyo kaya, kayan yan bal ne, na tara gemu, kayan gemu, Figo ba zai taɓa faɗa abin arziki a kaina ba.
Yawwa.
No. Yawwa.
Kaga waɗannan su ake kira corporate.
No?
Yanzu duk wanda ka sa mata wannan, sai ta ɗauka wani ma'aikaci ne irin na banki ko kuma wani dai ma'aikacin gwamnati mai kuɗi. Ka saka wannan ka gani, kai da kanka zaka ce kayi ba sai ma ka tsaya kana tambayan wani ba.
Sannan tafi wurin naka zance?
Eh, aro fa.
Oh. To Figo, ai na san ba za ka bani kyautar kaya ba. Ai naka baya ciwo.
Bari shi fita ne.
To.
Sai dai fa ba wai sa kayan ne kawai kaɗai matsala ba. Idan ka sa kayan ka je zancen, ka riƙa shan ƙanshi, kana faɗi, ka riƙa ji kamar iskan duniya wari yake.
To, ya zan kenan?
Ka san shan ƙanshi ba?
Eh, na gane, na san ma ya zan yi. Yanda kake yi da in yasta ta zo.
Ka riƙa faɗi kana jan aji. Ka gane ko?
Eh.
To wannan ne zai sa ta respecting ɗinka, ta riƙa ce eh babban yaro ne. Amma idan baka yi haka ba, Allah ta ɗauke ka gara.
Eh, a ai yarinyar ma mai hankalin ce.
Zan je ina da wasu mai ne a ƙasa wallahi wajen jarka 20.
Kai.
Wallahi ka san mai ya tashi yanzu jarka ɗaya wajen 2000.
Eh, haka aka ce.
Ni kuma gabaki ɗaya ina ga 600 600 na siyo su.
Allah.
To gidan mai muke zuwa ba sa sayarwa masu mota. Sai dai mu cikin dare baka zan ce ma na fita ba da dare.
Da daddare ka fita ba.
To akwai gidajen man da ba sa sayarwa masu mota sai dai mu yan bumburutu. Allah zan ja kaya yau Alaji. Sai na dawo.
To Allah ya dada ka lafiya, ka ji zalunci. Yanzu ku cikin dare za a ringa kira ana cewa ku zo karɓi mai, hana mutane. Saboda tsabagen zalunci an riƙe man ana sai da shi naira 600 600, an zo ana sai da galan 2000 da an yi magana ku ce Buhari ne, kuna ɗora Buhari bala'i. Ga bala'i nan muna tare da shi, an kira ka cikin dare an zuba maka mai an hana mutane a gari.
Dama kai ne kake nema na?
Eh, ni ne.
To, ina jin ka. Da Allah kai magana da wuri kafin babana ya zo ya same ni da kai.
Wato ɗazu da yamma zan huce. Kawai sai na ga an jefo ki kamar iska. Da aka jefo ki kamar iska, kina wulwula kamar irin fankar mota. Yake irin in mota tana gudu. Za ki ga tana wulwula pap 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 in aka fara gudu. Za ki ga tana gudu pap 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 pap. To haka kika taho. Can kuma sai na ankara. Ashe jaka ce a hannunki, wata doguwa baka mai kyau. Tana kaɗawa haka, tana kaɗawa, tana kaɗawa, inda ka san igiyar shanya. Da na ƙara dubawa da kyau, sai na ga ashe ke ɗin ma irin tafiyar maciji ke irin siɗiɗiɗiɗiɗiɗ siɗiɗiɗi haka na ga kina tafiya.
To, macijiya kuma? Subhanallah. Na shiga uku. Kaga, na gode da zuwa gurina da kai.
Auren manga, auren manga, auren manga ne.
Bai wala. Wallahi ni ma ba ni gaba.
Kawai abokina ne bani shawara ne ya shiga. Ni duk wannan abin da nake wallahi ba hakan saba.
Wannan kuma kai ka zo. Shi ne za ka zo kana min wani kure-kuren hanci kamar kana nema ka rigima da ni? Ka ga malam, ni ba abokiyar rigimar ka bace. Ka je ka nemi abokin rigimar ka can. Dan ni rana ma an sa mu.
Assalamu alaikum.
Ah.
Barka da aiki.
Hajjaji, na gajiya.
Ba gajiya, ya aiki?
Lafiya lau wallahi, ya aiki.
Dan Allah, ina mai gidanka yake?
Wa, Oga Samuel? Ai bai zuwa sai kin san Lahadi suna zuwa gaida Allahnsu.
Amma dan Allah idan ya dawo ka ce mishi Badariya ta zo neman shi akan maganan wannan marsandin. Dan Allah dan Annabi in ya dawo ya samu ya kira ni.
To shikenan. Ai ba matsala. Ya kai Hajiya, Allah zai.
Ya dai na ga kamar akwai magana a bakinka.
Eh wallahi akwai maganganu ma a baki.
Menene ka faɗa mana?
Eh to dama kin san
Na san kana so na ko?
Eh wallahi kawai dai haka dai Allah ya jarabe ni kawai na ji kin yi mini, kuma kin san ma dai ita zuciya da hange-hange ta hango abin da ya fi ƙarfin ta wallahi shine.
Ai ita mace ba ta fin ƙarfin namiji, sai dai namiji ya fi ƙarfin mace.
Allah ko?
A'a.
Haka ne kuma wallahi.
To ka gani?
Eh.
To yanzu dai duk wannan bata zo ba.
Na.
Ya kamata mu shiga mota sai mu karasa maganar mu, kaga nan akwai rana, ko ba gaskiya ba?
Eh gaskiya ne.
Yau.
Anya na shigo.
Komai ka shiga mana.
Gaskiya ni mu bashi mu yi magana a waje dan Allah. Dan Allah mu yi magana. Wallahi a ba matsala, wallahi gwara mu yi a nan kin ga ni wallahi ba ma ɗauka da wani a ciki. Dan Allah ki haƙuri Allah wallahi ban.
To ai mijina ne, ya kamata ku gaisa ai.
In gare da baka da yamma. Baka da yamma. Dan Allah wallahi ranka dai dan Allah ka
Wai ka da matar tawa za ka yi soyayya?
Wallahi ban san mata aure bace. Dan Allah ka haƙuri, wallahi ban san mata aure bace.
Manga. Ya kai ne? Me ya faru haka?
Wallahi to ganan ne.
Accident kai ne?
Ba gwara accident ba. Wannan ni na ji a kaina. In accident ne ai Allah ne ya dora mun. Akwai marasa imani. Ka san da ina ta da ƙoƙarin neman mata auren nan. Kawai wata kyakkyawar yarinya ta zo nan ta ka gyara. Muka fara magana kamar gaske tace tana sona. Sai da muka je sai tace mu shiga mota mu ƙarasa magana. Da ka fa shiga. Wallahi ashe tsotsayi ne kai. Ka san waye a mota?
A'a.
Shagon mata.
Wa?
Shagon mata.
Ana ɗauki ba daɗi da shi da Holo sarkin dambe a Kamaluddin sabon sarki Holo ya ce bari.
Na gasken ko na wasa?
To, ina ji dai ɗan uwansa ne wannan.
Haba. Shi yasa na ganka da ido ɗaya, don wallahi da na gasken ne fuskan ka ma ba za a gani ba. Sai aka yi yaya?
In dai maganar neman aure ce, ni a garin nan wallahi na ƙyale yar kowa. Zan tattara in tafi can ƙauye in je. Wannan wace irin masifa ce?
Ai kai ka jawo kanka. Sai da na gaya maka cewa matan Hausawan mu da kake gani matsala ne. Ƙabilun nan sun fi ba da haɗin kai. Idan da ƙabila ce ba za ka samu wannan matsalar ba. Na ce maka ka kwantar da hankalinka in zo in haɗa ka da ɗaya daga cikin ƙawayen Esther. Kaki kai ko Rebecca na baka ba ku dace ba?
Igor. Ni ba Rebecca ba ko Maltina ce, ni rabu da ni kawai in ji da abin da yake damu. Wallahi na haƙura kawai. Duba haka.
Ai na gani wallahi. Barin makauniya sunan wannan naushin da ya ma.
Wallahi ya fi ƙwarin makauniya. Faɗan mahaukaciya. Na bubu aƙalla ƙasar kaka na bu wajen guda 10 'yan mata, duk wadda na buga ba ta samu. Wani ga to bari in gwada zawara irin saki gawawa ɗin nan ko kuma wanda ma suka ɗan taɓa aure suka fito. Wallahi duk wadda ka je gurin ta sai ka ɗan fara bincike, sai ka ji an ce zagin uban miji take ko uwar miji. Haka dai ba kyawawan ɗabi'u na gare su kawai.
Ani na san za a rina. A nan ma kana nan ma yaushe ka kula wani 'yan mata? Balle ka je birni inda ga su nan idan su a buɗe. Yaushe ma za su saurare ka a irin yadda kake? Ai ba za su kula shi ba. Kuma balle an zo an bashi lokaci ɗan ƙanƙani, an ce masa sai ya kai shekara, ya kai wata sati 2 ma kai ko?
Sati 2 ya ce wai.
Sati 2, ina laifin ma a bashi shekara guda ya nema su daidaita tukunna hankalinsu ya haɗu sannan a yi aure. An ce masa nan da nan sai ya fito da budurwa a sati 2.
Kin gama?
Na gama.
Na fahimci ke kanki kina ɗaura gindin kar a yi auren nan.
Ya san ɗaura gindin kar a yi aure? Ni abin da nake so.
Kai, manga. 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 Sau nawa?
3.
Ina tabbatar maka babu gudu ba ja da baya. Maganan auren nan da na ce za a yi dole ne za a yi shi, kuma dole ne dole ne za a yi shi. Saboda hasashen za ka kawo wa'annan bayanai na ɗau mataki. Wani fasawa za a yi. Matakin da na ɗauka shine na ba da sanarwa a fada cewan kowanne ya kawo mai yashi ko jikansa. Za a tara maka su, ka zaɓi wanda ta yi maka a ɗaura maka aure.
To ba to aure ka ina ce sai an samu wacce take kake so take son ka tukunna.
In ina so in mai karfa karfa ba maganan wai a tara maka wasu 'yan mata wai ka zaɓi ɗaya. A'a, za ka ji ne kawai an ɗaura maka aure ga matar ka ɗauki abinka ka tafi birni. Amma saboda in baka dama da 'yanci zan tara maka su ka zaɓa. Wannan rawani da ka gani, ka gan shi? To wani rawanin nan ba na wasa ba ne. Idan na faɗi magana ta zauna.
To ni kenan kamar neman kai ake da ni.
Ba a neman kai da kai.
Allah ya taimake ka.
Ba a neman kai da kai kuma sai an yi haka.
Yanzu dan Allah malam ina ake auren dole yanzu? Ni kaina fa sai da fa ka je fa zuwan ka nawa kafin aka baka ni. A ce a masa auren dole irin wannan?
Na ganki ina so ne har aka ɗaura mana aure.
To dan haka shi ka a tursasa shi a bashi ya zaɓa.
Ai Ban tursasa shi ba. In tursasawa ne sai dai ya ji an ɗaura aure. Na baka yanci je ka nemo, ka kasa. Na ba da sanarwa a nemo ka zaɓa. Ka zaɓa ba wai a yi maka dole ba. Tursasawa kenan?
To in ba su yi mun ba.
A sake kawo wasu ka zaɓa.
Kana ji ko manga? Ka yi haƙuri. Ka san kakan nan naka idan ya riga ya turje ya tsaya akan magana ya kafe, ba wanda ya isa ya tursasa shi ya canja inda yake. Da haka ka yi haƙuri da abin da ya ce.
Umarni na biyu, wannan gemu da ka sa, ka tafi wajen almuwan zani a cire shi. Gemun sunna ne, auren kuma sunna ce wajiba. Saboda haka a je a aske gemun nan maza maza.
Abin da ni nake so a yi, a bar shi a kawo 'yan mata ya gansu. Idan ya gansu, idan ya samu wacce ike so, sai ya je ya yi askinsa, kaga shi kenan sai shiga.
Na yarda da wannan.
Amma dai ba za ka yi angwanci da wannan gemu ba.
Ba zai yi ba.
Ni na rasa wace ma wani dokar za a bi, dokar auren za a bi ne ko ta gemu?
Duka biyun za a bi. Za a yi auren, za a cire gemu.
Ni wallahi kaka na kusa daina zuwa ƙauyen nan.
Matsalarka ne in ka daina zuwa, matsalarka ne. In ka daina zuwa ka ma jawo ma kanka matsala, sai dai kawai ka ga an kawo maka mata. Ko gurguwa ce ko makauniya ce, dole a ɗaura maka aure a kawo
A'a, ba zai auri gurguwa ba.
Wallahi
maka.
Ba za ka auri
ni ba zan auri gurguwa ba wallahi tallahi.
A to wannan a kai ka ja ma kanka ai.
A'a to.
Ni a kasi yanzu ma in zaɓa, ni ka kawo gurguwa a cikin
A to, a to, a to, in kana so akwai hagu hagu ga ta nan, duka talakawan mu ne.
Aure kawai a kawo maka yarinya a ce ka aura baka san ta baka saba da ita ba.
Ai shine na ce maki, ai shine na ce maki na ba da umarni duk mai ya ko jika a kawo ta wajena ya duba, saboda wannan rawani ba rawanin banza ba ne.
Auren manga.